بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Litinin, daren 2 ga watan Jimadal Ula, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 3 ga watan 11 shekara 2024. Wannan kuma insha Allah shine kaset na 967 cikin jerin giyan karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafin albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani, Allah ya kanshi da rahama, ya assasa saboda da'awar shi. Muna fatan Allah i da nufi, Allah kuma ji malamin, kuma Allah ka samu kare lafiya. Kafin nan ga wata ya tambaya. Malam ce, assalamu alaikum malam, menene riya wurin sanya tufafi? Menene riya wurin sanya tufafi da wajen karatu? To, riya wajen sanya tufafi da wajen sanya karatu. To ya kamata mai tambaya ya fahimci cewa riya fa tana shiga ayyuka na ibada ne, ba al'amura na al'ada ba. Kun fahimta? Riya shine ka yi nufin neman yarda wani ko fusatar da wani da abin da ake neman yarda Allah da shi. Da haka babu riya cikin abin da bai na gari ne na wannan bayani, ba riya a cikin sanya tufafi. Ina fata an fahimci wannan abu. Yawwa, saboda mujarradin sanya tufafi al'ada ce kawai. To kaga ba da amma sallah, karatun Qur'ani da wasu abubuwa ne su ne ake da abin nan. To da kuma riya wajen karatu ya ce ko da riya da wajen karatu. To shi me yake nufi da wajen karatun nan? Riya a wajen karatu ko sanya tufafi a wajen karatu? Me kuka fahimta da wannan tambayar tashi? Tambaya biyu ce. Yawa, riya wajen sanya tufafi ko? To da wajen karatu, da riya wajen karatu ko da sanya tufafi wajen karatu?
Shi ma da ya mutum mai kyau. Wani sai tufafi, sai mutum sa tufafi yadda sunna ce a yi, sai amma dan a dan ya zama ne dan a gani a ci yayi ya sa kayan ba. Haka na fahimce shi.
Ok, abin
Eh, sai na biyu shi kuma shi ma mutum ya kira a yana so a je ya iya karatu su ya ma
To kaga kun kai ka ba da gudunmawa akai cewa mutum, to ai shi sa da ce shi mujarradin sanya kaya al'ada ce, babu rai a ciki. Amma sanya wando iyakar sunna ko kuma sanya hijabi, wannan su kuma al'amura na ibada ne. To kuma menene rai a ciki shine wanda ka sani, duk wanda kai wannan, duk ɗayan waɗanda kai ba dan Allah ba, to shine dai kawai. Ka sanya wandon ka iyakar sunna, Kin san hijabinki ko to wannan abubuwa ne na ibada. Amma da mutum ya sa kaya mai kyau ko kaya mai tsada ko menene, wannan duk ba riya a cikinsu. Su abin da ke kansu shine ana gujewa israfi ne da kuma takalifi a kansu, shine wuce iyaka da zaƙewa da ɗorawa kai abin da ba za ka iya ba, amma mutum ya ta ƙarƙare sai ya yi. To wannan shine duk shari'a ta hana game da abin da shafi irin wannan. Wajen karatu kam duk abin da ka yi, ko bismillah ce kai ba dan Allah ba, sunan tariya. Wannan kuma hukuncin mu sani fa jama'a, ba ka yi mutum hukunci cewa ka zare ne kai tsaye, sai dai ka ce ana zargi kankan da uku dan ka iya ka ga mutum yawan tasarrufi ka ce da yake kawai, ko ba haka ba ne? Kar ka ga wani mutum yana karatun shi ka ce dai kawai ke. Galiban munafukai suka fi yin haka, su ga mutum yayi abu kawai sai ce haza mura'in, da yake kawai shikenan. Kamar da za a je yaƙin Tabuka aka zo, annabi ya ce a kawo gudunmawa, ko wanda ya kawo suka ce haza mura'in, mere ne wannan kuma ya kawo suka ce Allah ya fi ƙarfin abin da ka ba da, mai bage-bage. Ina fata kun fahimci wannan abin. To yanke wa mutum hukunci cin abin da ke zuciya gaskiya na ga cikin tanattu da annabi ya hana, zaƙewa da wuce iyaka. Ina fata kun fahimci wannan abu. Dan da yawa aka mutane, ina iya tana san da Malam Albani da rai, da yawa cewa suke reke, hatta inda yake zaune muke karatu a can tsohon hall da muke karatu haka, littafan nan da ke kyau sai da wani suka tumce shi wuri yake yana nuna mutane shi ya tara littafi. To ka gani yanzu ka ga wannan ya je hukunci abin da bai da ilimi a kansa. Ina fatan fahimci wannan abu. Shi yana nesa ne, bai san su littafan nan ne kawai ya dace wajen zamansa a wannan lokaci, kuma an kusanto da shi saboda mu ɗalibai ne mu je mu karanta. Ga sanda hakan ana karatu sai ce ga inda littafi kaza ke can, ga waje kaza, ga waje kaza. Ko muna cin karatu sai in ana karatu ta kace me sai a tashi a ɗauko, tunda a nan ake karatun. Wannan a ce sai an koma gida a je a ɗauko. To amma kaga wasu hukunta cewa riye ne kawai. In ya ce za mu yi kaza, za mu yi kaza, sai a ce riye ne. Mutane suna da yawan sanin yin hukunci a zukatan mutane, wanda abu ne mai tsanani gaskiya, ya kamata mutane su kiyaye. Allah sa mu dace.
Gidan ma ai ba gurin sa littattafan.
Na?
Ce a gidan ma a lokacin ba gurin sa littattafan saboda ƙuncin yanda ake.
To ka gani hatta falon shi ma duk da haka nan can ɗin ma falon ma duk tafan ne. Iyakan da za a je su kenan, amma mutane sai suka hukunci a kai. Ya ce za mu gina makaranta, an ce ya fi ya ce ya fi kowa iyawa. To haka shi ne ce za mu gina makaranta mai aji kaza, za mu yi ka'ida kaza, za mu yi kaza. Ce to kaga wannan gajiyayyu ne suke da wani abin gaskiya galiba, wanda bai iya komai, mai mataccen zuciya shine da ya ga wani zai wani abu sai ya tashi fara faɗa, bai kama sokewa. Allah kyauta. To muna cin kitabu fadail ashabin nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama, bayanin falala na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna karatu kitabu naqib Umara ibn Khattab radiyallahu anhu, wato manqiba da darajoji na Sayyidina Umar dan Khattab, Allah kara masa yadda. Jiya mun kwana hadisin da manzon Allah ke ba da wani yabo ga manzon Allah sayyidina Abubakar cewa ma salaka fajjan qattu illa salaka shaytanu, ma laqiyaka shaytanu salikan fajjan qattu illa salaka fajjan ghayraka fajjika. Shaytan bai taba ganin ka ka bo ta hanya bai bi wannan hanya din. Annabi ke ga sayyidina Abubakar Umar, kuma shi Umar bai sani ba tunda bai ga shaytan ba, amma shi annabi yana iya gani. Wannan kuma yabo ne gare shi. Sannan muka ce kuma wannan abun bai nuna cewa to shaidan kuma wato Umar ba zai saba wa Allah ba. Muka ce yana iya kuskure a matsayin shi nawa na ɗan adam, yana iya ganganci ma wani abu ya zamar da shi a matsayin shi ne mai na ɗan adam. To amma dukkan wa'annan abubuwa idan ka auna shi da daidai ɗin shi da alkhairansa, za ga cewa to kuma fa ba a ma ba a kawo wasu ma misali. Ina fatan fahimta. Da yanzu aka ce ka tarkato kurakuran da gasanin sai da Umar, an baka aiki ko? Amma alkhairan fa za ka ce ai shi yi kaza, shi yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Amma laifukan fa sai dai kai ɗan shi'a ne, shi ne sai ka nemi ƙarya kawai ka ɗaɗɗebo da aka malaman ka suka karanta maka, To haka al'amuran suke. Jama'a, kun fahimci abu? Kuma aqidar mu ta Ahlus sunna wal jama'a shine ba wanda yake ma'asumi a cikin mutane. Wannan abu ne tabbatacce a cikin aqidar mu ta Ahlus sunna wal jama'a. In mun dawo karatun na kitabu shari'a, muna gama karatu kan khawarijawa, Imam al-Ajurri zai tsunduba da mu kan mas'alatu sahaba. Anan za a aure matsalar nan insha Allah ta'ala, saboda in Shi'a suna ganin limamansu ma'asumai ne. Ina fata kun fahimci wannan abun. To ƴan ɗariƙa ba su ce malamansu ma'asumai ba ne, to amma su kuma a aikace suna nuna cewa su ma'asumai ɗin ne. Ko kun gane? Ba su faɗa da baka ba, amma a aikace suna nuna haka. Yanzu baka taɓa jin wani ya ce ka nan Tijjani ya kuskure ba, wani ce ka na Inyasi ya kuskure ba. Ko kuma ta ko kun taɓa ji ko nan Sharu Sale ya kuskure, ko nan Ɗahir Bauchi ya kuskure? To amma mu a cikin mu waye bai taɓa ce ya kuskure ba? Za ce nan fatawar Imam Malik kuskure ce, nan kuma ta Ahmad bin Hanbal kuskure ce, nan kuma Ibn Taymiyya, Allah gafarta mai, kuskure ba za a ɗauka ba. Muhammad bin Abdul Wahhab nan ma kuskure ba za a ɗauka ba. Mu kaɗai ne muke wannan abin. Wannan ƙa'ida da aka tabbatar ta Ahlus sunna jama'a, to mu Ahlus sunna mu ne kaɗai muke tafiya akan wannan abin. Allah sa kun fahimci wannan abin. Amma duk waɗannan ko dai su faɗa, kun san wani abin da zai baka mamaki ma, su fa ƴan Shi'a ma ko sun yarda Allah na iya kuskure fa, amma masu bawalin su masu shine akwai wata aqida albada. Albada daga cikin mazahib na Shi'a akwai masu aqida albada. Me ma'ana albada? A zo abu ya faru, sai sanda abin ya faru sannan Allah ya gane abin ya faru, ko kuma abu ya faru hukunci a kan shi, daga baya sai abin ya faru cewa kuma ba haka ya kamata ba, sai Allah ya canza. Kaga suna tuma Allah da mene? Jahilci da kuskure da waye. Amma kuma a imma din sun ce ba sa mantuwa, ba sa kuskure, ba sa mantuwa, ba sa kaza. Akan wasu abubuwa suka gina. Allah shi ke to aqida Ahlus sunna jama'a shine ba wanda baya kuskure. Jama'a, ina fata kun fahimta da nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce kullukum khata'una wa khairul khata'ina at-tawwabuna, dukkan ku masu kuskure. Hadisi na Nasiruddin Albani ga cikin silsila sahiha, duka kuna kuskure. Da hadisin nan shahara, ga hadisin nan mashahuri a tare da ku, arba'un hadis, ya bani adama ko innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar wa ana aghfiru dhunuba jami'an fastaghfiruni aghfir lakum. Haka ne ko ba haka ba? Akwai wanda ya fita shi wannan hadisi, ya bani adam kullukum tukhti'una bil-laili wan-nahar. Ga hadisai nan da yawa, su hadisai sun tabbata dan adam inda dan adam ne ba annabin to yana kuskure kuma yana zunubi, sai dai Allah shi ne mai gafara zunubi din. Allah sa kun gane wannan tattauna. Akwai lokacin yin ta insha Allah ta'ala, amma na ganin wannan ga mai neman gaskiya ya ishe shi ishara. Haka ne ko ba haka ba? Hatta annaba malamai suka ce gyaran kuskuren su ne Allah ke masu abin nan. Ko da sun yi kuskuren, Allah bai bar su akan kuskure din. Ko kanta sharhu aqid tahawiyya na Ibn Abil Izz hanafi lokacin da yake tattake fili akan mas'alatun nubuwa, dalailun nubuwa. Ina fata kun fahimci wannan abu. Ya tattauna matsalar da ya kawo maganin malamai da sauransu. Ba ka za ka samu annabi kaza ya kuskure. Annabi Nuhu ya roƙi abin da bai kamata ya roƙa ba, sai da ya istighfari. Ai haka ko ba haka ba? A Qur'ani kuma ko ya rabbi inna bani min ahli wa inna wa'adaka haqqu wa anta arhamur rahimina. Ce ya Nuhu innahu laysa min ahlika innahu amalun ghairu salih wa amila ghairu salih fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm inni a'idhuka kaza kaza. Yace rabbin Allah gafarta mu, ya tuba. Annabi Adam shi ma an ce kai ci bishiya, ya je ci, ko ba haka ba? Shi ma fatalaka Adam min rabbi kalimatin fataba alai. To ba sai mun ta kawo annabawa da irin wani abun ba. To kaga su ana gyara abin sai ba a tabbata su akan kusa. Shi sa ina fata kun fahimci wannan abun. Amma kuma sai a ce maka ga wani mutum kuma shi ba annabi ba, wahayi ake ba, kuma shi a ce bai kuskure. Kawai sai dan a gina maka wani irin mugun takalidanci, duk yanda aka ja ka kawai kanka tambaya, saboda a ja ka a jefa ka cikin ramin wuta. Jama'a, kun gane karatun ko? Allah ka samu dace. To malaki cewa qala haddathana Muhammad ibn Musanna qala haddathana Haya an Isma'ila قال حدثنا قيس قال قال عبد الله ما زلنا أعزة منذ أسلم عمر. Wannan hadisi ma ya ce haddathana Muhammad ibn al-Musanna, Malam Muhammad dan Musanna ya ba mu hadisi, qala haddathana Yahya, Yahya ba mu hadisi, an Isma'il, ga Isma'il, qala haddathana Qais, ya ce Qais ya ba mu wannan hadisi din, qala qala Abdullah, ya ce Abdullah ya ce, wato galibin a cikin sabai in kaji sun ce qala Abdullah, sun malamai sun ce sun an shiru, to ake nufi da wannan Abdullahi din? Eh, ana nufin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ƙara masa. Sai ce ma zilna a izzatan mundu aslama Umar, ba mu gushe muna cikin izza da buwaya ba tun san da Sayyidina Umar ya musulunta. Hada yadullu ala anna qabla Islami Umar hunaka shay'un min adh-dhilla. Ina fatan fahimta. Kuma sai da Allah ya goranta sahabbai akan ya goranta musulmi wannan abu, inda yake cewa menene cikin suratul Al Imran, wa antum adilla, ko wanda har da ake cewa antum adilla wa laqad wa antum adilla laqad nasarakumullahu bibadan wa antum adilla fa'tabiru ya ulul albab, cewa da can kun Allah ya taimake ku bayan da kun kasance mene, kuna kaskanci. Wadhkuru id antum qalilun mustad'afuna fil ardi takhafuna an yatakhaffafakum an-nasu fa'awakum wa ayyadakum bi nasrihi. Ina fata kun fahimta. To shine sai Abdullahi dan suke cewa to ba mu kasance ba mu gashe kuje ba muna cin wannan kaskanci tun, wato ba mu gushe ba cikin izza tun san da sai na Umar ya musulunta, sai izza ta fara samun mu. Dalili kuwa shine da za mu karanta mu ji hadisai wani sharhi da Malam Ibn Hajar ya kawo a nan wajen game da ita wannan matsala din. Dalili, da baka dama ka zo kai sallah sai dai a ɓoye, in aka ma kana ka sallah ka shiga uku. Ina fatan fahimta. A hanya a ganka a zage ka, a annabi izgilanci baka da kai ma a maka izgilanci ba da ka iya, wani ma a kama a doka. Amma tun da Umar musulunta sai aka fara samun kuma abubuwa sun canza. Mu duba Fathul Bari inda malai ce ma zilna izzatan mundu aslama Umara, qala ai ma kana fihi min jildin wal quwwa fi amrillah, shine lima kana fihi min jid min al jaldi, ko min al jildi kenan ko jaldi, min al jaladi kenan ko, wato saboda abin da yake kansa na ƙarfi, wal quwwa wato da ƙarfi, jal shine juriya da dagewa, fi amrillah game da al'amuran Allah. Warawa ibn Abi Shayba wa Tabarani min tariqil al-Qasim ibn Abraman qala qala Abdullah bin Mas'ud, ya ce Ibn Mas'ud da cewa kana islamu Umar izzan, musulunta Umar ta zama izza gare mu mu musulmai, wa hijratuhu nasran, hijirar da yi daga Makka zuwa Madina ta zama taimako, wa imaratuhu rahma, shugabanci zama rahama. Wallahi ya ce na rantse da Allah, mastata'ana an nusalli haula albaiti, ba mu iya samun iko mai sallah a gefen ɗakin Ka'aba ba zahirina a fili, hatta aslama Umar, har sai da Umar ya musulunta. Amma kafin nan ba wanda ya sai je sallah a ɗakin Ka'aba, sai dai ka shiga lungu ko ƙarƙashin gadon mata ka je can kai sallah. Yace wa qad warada sababu Islami Umara mutawwalan fi ma akhrajahu Daraqutni, ya ce sanadiyar musulunta Umar ya zo da tsawo a cikin hadisin da Daraqutni ya fitar da shi min tariqil Qasim ibn Uthman an Anas qala kharaja Umar muqallidan saifa, cewa Umar ya fito tare da ya rataye takobinsa, sai ce falaqi huwar min Bani Zuhra, wani mutuncin kabilar Banu Zuhra sai ya da shi, fa zakara qissata dukhuli Umara ala ukhtihi, sai ambata har aka kai kissar Sayyidina Umar da ya shiga wajen ƴan uwarsa Fatima, wa inkarihi islamaha wa Islami Zaidin zawjiha Sa'id bin Zaid, kuma ya masa inkari misa suka musulunta da ita da mijinta Sa'id dan Zaidin, wa qira'ati suratu Daha, ya karanta kuma suratu Daha, wa ragabati fil Islam, da kuma nuna kwaɗayin shi zuwa ga addinin musulunci. Fa kharaja Khabbabun, sai Khabbab ya fito. In kun tuna kaman kwanaki mun wani magana ko a lokacin Khabbab yana can ya ɓoye ko, to kun ji sai ce fa kharaja Khabbabun, sai Khabbab ya fito daga inda ya ɓoye mala, bayan su Fatima sun ci duka kenan. Fa qala, sai ce abshir ya Umar, ce to tun da ya ji alama ya sai ce ai ina maka bishara kai Umar, Fa inni arju an takuna da'awatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama lak, ina fatan addu'ar manzon Allah ta mataka ce. Allah ya ce, annabi ya ce, Allahumma izzal islam bi Umar aw bi Amr bin Hisham. Ya Allah, ka buwayantar da musulunci da Umar ko kuma Amr bin Hisham, shine Abu Jahal kenan. Sunan shi Abu Jahal shine Amr bin Hisham. Warawa Abu Ja'far ibn Abi Shayba nahawahu fi tarihihi min hadith Ibn Abbas wa fi akhiri, a ƙarshen ruwayar Abu Ja'far ke cewa, wa qultu ya Rasulallah, da aka zo ya musunta sai na ce, ya manzan Allah, fa fi mal ikhtifa'u, dan me muke ɓoye kanmu kenan? Ya za ga abu kamar ba mu da gaskiya? Fa kharajna fi saffaini, ya ce sai muka fito, in ji wa Abdullah dan Mas'ud, a cikin sahu guda, Ibn Abbas kenan, muka fito a sahu biyu, ana fi ahadihima wa Hamzatu fil akhar, ni ina sahu ɗaya sahun ɗaya sahun kuma Hamza ne a cikin shi. Fa nazar Quraish ilaina, Quraisha suna kallo zuwa gare mu, fa asabatun ka'abatun lam yusibhum mithluha, wani damuwa da bakin ciki ya kama su, ba su taɓa samun kansa cikin wannan bakin ciki da damuwa din ba. Kun fahimta? Yace wa akhrajahu al-Bazzar min tariqi Aslam maula Umar an Umara mutawwalan. Hakanan Bazzar ya fitar da wannan matsala na musunta Umar da kuma hadisin mai tsawo ƙwarai da gaske. Allah samu dace. So wannan kaɗan ke daga cikin abin da malai kawo na sharhin wannan hadisi. So musunta Umar ta zama izza a cikin abin nan, kuma babu shakka Allah ƙara sai da Umar yarda, radiyallahu anhu. Hadisi na gama ce qala haddathana Abdanu qala akhbarana Abdullah qala haddathana Umar bin Sa'id an Ibn Abi Mulaika annahu sami'a Ibn Abbas yaqulu wudi'a Umar ala saririhi fataknafahu an-nas yad'una wa yusalluna qabla an yurfa wa ana fihim falam yar'ni illa rajulun akhidhun bi mankibi فإذا علي بن أبي طالب فترحم على عمر وقال ما خلبت أحدا أحب إلي أن ألقى الله بمثل عمله منك, ويم الله إن كنت لأظن أن يجعلك الله مع صاحبيك, وحسبت أني كنت كثيرا أسمع النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم يقول ذهبت أنا وعمر وأبي بكر، أنا أبو بكر وعمر، ودخلت أنا وأبو بكر وعمر، وخرجت أنا وأبو بكر وعمر. Malai ce hadisana Abdan Imam hadisi, shi kuma daga Abdullahi, shi kuma daga Abdullahi dan Sa'id, Umar dan Sa'id, daga Ibn Abi Malaika ya ce ya ji Ibn Abbas ya kulu yana cewa wudi'a Umar ala saririhi, an ɗora Sayyidina Umar akan gadansa, wato mukararsa kenan. Fatakannafahu nasu, sai mutane suka yayyabe shi, yad'una, suna masa addu'a bayan kashe Sayyidina Umar kenan, bayan shahada. Wai salluna, suna ta masa addu'a ta alkhairi, yad'una sallu ma'anar shi da sallah, qabla an yurfa, kafin a ɗaga shi a kai shi zuwa ga makwancin shi kabari. Wa ana fihim, Ibn Abbas yana cikin mutanen da suke wannan suka yi yaba Sayyidina Umar din. Falam yar'uni illa rajulun akhidhun bi mankibi, ba abin da ya tsorata ni ya girgiza ni sai wani mutum da ya kama mun kafaɗuna. Fa idza Ali bin Abi Talib, da naga sai na ga Ali dan Abi Talib ne ya dafa mun baya. Ka kumanta Ali dan Abi Talib da Ibn Abbas wa da kani ne ko? Yawa, da baban Ali dan Abi Talib da baban Abdullahi dan Abbas wa da kani ne, da baban Annabi sallallahu alaihi wasallama da baban Abdullahi dan Abbas da baban Ali duk matsayin su ɗaya ne, ba Abu Abdul Muttalib ne mahaifinsu, da haka kani ne a wajen Aliyu dan Abi Talib. To sai ce ba abu, sai na ji ina waga sai na ga ayyaya na Ali dan Abi Talib ne. Fatarahama ala Umar, Abubakar, sai na Ali dan Abi sai ya roki Allah rahama akan Sayyidina Umar, shine tarahama, ya ɗauki roƙawa Sayyidina Umar rahama Allah madaukakin sarki. Wa qala, kuma ya ce ma khallafta ahadan ahabba ilai an alqallah bi mithli amalihi, ko ya ce baka bar wani a bayan ƙasa ba wanda nake roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya haɗa ni da aikin shi. To fa ma za hadasa yau, amma bidiyon zai kyau kuwa? Kuma can baya ba su ji ba su kuma. To a ji a kunna.
That is muka sa gulob ɗin nan waɗanda suke rechargeable a wajen nan. Ka gan suna nan ba ma tsaya karatunmu. To amma an ce wasu ke cinye wutar cajin, gashi kuma an cire su ba wuta ba ta tsaya ba har yanzu. Ala Umar, Sayyidina Ali dan Abi Talib ce ya roƙi Allah rahama ga Sayyidina Umar. Wa qala, ce ma khallabta ahadan ahabba ilayya, ya ce baka bar wani ba, shine ma khallabta ahadan, baka bar wani a baya ba. Ahabbu ilayya, wanda yafi soyayya a gare ni, an alqallaha bi mithli amalihi minka, in haɗu da Allah da irin aikin shi fiye da kai. Wato a yanzu a bayan ƙasa ba wani mutum da ya rage wanda zan kalle shi ce ina son in haɗu da Allah da irin aikin shi ya Umar. Kun gane karatun? Aliyu dan Abi Talib yana tamanni ya samu irin matsayi, irin aiki na Sayyidina Umar, Allah ƙara masa yadda. Wannan ba ƙaramin yabo da jinjina ba ne ga Sayyidina Umar, Allah ƙara masa yadda. To kun fahimci wannan abin, Allah samu dace. To kun ga sai ke cewa abin da ya sa wai mullah, ina rantsuwa da Allah, in kuntu la'azunna an yaj'alaka Allahu ma'a sahibaika, dama ina da yaƙinin Allah zai sanya ka tare abokanka guda biyu. Su waye abokan nashi guda biyu? Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma sayyidina Abubakar. Wa hasibtu anni kuntu kathiran asma'u an-nabiy sallallahu alaihi, kuma na tabbata shine hasiba min af'al shuru'i ko kuma ko to amma in ya zo da mene anna a gaba ko inna yana mai da shi ta haƙiƙi ne, tabbaci ne. Da haka hasibtu anni, na tabbata ni ɗin nan, kuntu kathiran ma asma'u an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa da zahabtu ana wa Abubakar wa Umar, ina tafi naje ni da Abubakar da Umar. Wa dakhaltu ana wa Abubakar Umar, na shiga waje kaza ni da Abubakar da Umar. Wa kharajtu ana wa Abubakar wa Umar, kuma na fita ni da Abubakar da Umar. Yace to wa'annan maganar manzon Allah suna hada sai suka bani result cewa to lalle Allah zai hada ku a waje guda ɗaya, zai hada ku a makwanci kuma zai hada ku a gidan aljanna. Ina fatan fahimta. Dama magabata sukan irin wannan abin su haɗa wa'annan alfas ɗin sai su fidda hukuncin ga abin da ya faru. Ina fatan fahimta. Shine annabi zai zo ta ba zai a ce annabi na ta mai ta wannan abin hakan nan ba wani fa'ida ko mata magana. A ce yau faɗa, yau ya faɗa, gobe faɗa, har sabai da cewa Abubakar mun shakanta da ku, in ma abu kama na shaida ne, in ba sa ne sai ce to ni na yadda, Abubakar ma yadda, Umar ma yadda, ko ba haka ba? In kuma ya faru abin sai ce Abubakar, Umar, ku je ku ga mutane kaza da kaza, ko kuma ce ina Abubakar da Umar. Da haka sai yanke shawarar cewa to lalle kam Allah zai haɗa wannan mutumin ta da abokansa duniya da kiyama. Wannan ba ƙarin falla ce ta sai na Umar ba, daga bakin sai na dan Abi Talib. Sannan wani abu mai muhimmanci da ya kamata mu fahimta, ashe babu adawa da 'yan Shi'a suka kirkira, formulated me ake cewa kenan, wato wata tsararren adawa da aka kirkira aka sa tsakanin Abubakar da Umar da Usman da Aliyu, ba ta. Domin ka yaya abokin adawa ka zai tuntsira ya mutu, ka zo kana jimami, kana ta addu'a, kana kaza da kaza, zai yiwu? Ai ce nake zubarwa a ƙasa ake a sha ko? A nan ƙasa in sanda Sardauna rasu, 'yan adawa shi me suka yi? Ruwa a ƙasa ka zuba suka sha. Murna ake yin abokin adawa ya mutu. Me yasa da Abu Jahal ya mutu aka yi murna? Saboda kin abokin adawa ne. Da Musailama ta ya mutu, abokin adawa ne. Akwai abu labarin da aka manzo Allah mutu, wasu annabi ya sujuda ta shukur ma. Ina fatan fahimta. To amma aka Abu Umar ya shiga damuwa. Sannan kuma Ibn Abbas ɗan ka kuma ta shi ma ahlul baiti ne. Me yasa shiga damuwa shi ma? Akwai wani abu da ya faru shine sai na Abubakar ma lokacin da zai fita yaƙi Zulqassa. Kun san lokacin da aka rasa akwai yaƙe da sai na Abubakar ya shiga. Akwai wani yaƙi da ake cire yaƙin Zulqassa. Can wajen gamar hala ɗaya ne tsakanin Madina da garin. Kafare wanda suka yi ridda suka haɗo za su yi gangami su faɗo manza su faɗo garin Madina. Abubakar da kanshi shiga ya sawo kayan yaƙi, ya zara takobi, ya hau dokinsa zai wuce, aka ce ga Abubakar can zai jagoranci wanda zai jagoranci runduna a je a yaƙi mutanen nan. Mai Aliyu dan Abi Talib yana fitowa gida da sauri sai ya je kama dokin sai na Abubakar. Ya ce aka ce ba zai ka tafi ba, ka banni. Ya ce ba zan baka ba domin kar kai mana asara. Ce idan ka ji yaƙin nan aka shafe ka, ce lam yakun lil islami nizamun abadan.
Musulunci bai sake samun wani tsari da tabbatuwa ba in ba ka sai na Abubakar. Kun fahimta? Sai ce ni ma zan gaya maka irin abin da manzon Allah ya gaya maka ne a yaƙin Badar. Da aka zo Badar, Abubakar ya zaru takobi yana neman ɗan shi je buga da shi. Annabi ce rufe takobinka. Ya ce la tafja'ana bi nafsika ya Ababakar. Kakka mai mana da yaƙi zama yaƙi guda biya ka Abubakar. Shine idan ka je aka sheka mun shiga damuwa. Maharsha shine Aliyu dan Abi Talib yana kishin kada wani abu ya taɓa wani sai na Abubakar, shi sai ya riƙe dokin shi. Sai ƙarshe dai kuma aka taru aka sha kan Abubakar ya sauka ya fasa zuwa yaƙin nan. To ana fata kun fahimci wani abu. So wa'annan abubuwa muna ga muku ne kowa ilmance ku gane karatun. Wa'annan abubuwa da aka ƙirƙira aka ce adawa ce, Ahlul Baiti daban, sabon manzo Allah daban, ƙarya ce, ƙarya ce. Amma irin abin da ke faruwa na zamantakewa zai iya faruwa, wanda wannan kuma bai raba kamar a gidanku ne. Dan ana samun saɓani da wa da ƙani ko kuma da waccan kishiya da wannan kishiya, yana raba gina ce ba gidan ba ne, ba family din ba ne, har ba da gidan ba ne. Idan wani shigo zai masa matsala, ba taruwa suke a wajen ba. To haka a iya samun wani kurakure, amma su din ma na ba ku wannan misali, amma su ba mu ga irin wannan abubuwan da ake faɗa ba. Hasali munasara muka samu tsakanin waɗannan sabai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kai ba wannan ba, wallahi har da auratayya tsakaninsu duk za mu karanta da ku. Kun fahimci wani abu? Kai ya waye, saboda za ka yi samun ɗan banzan ɗan shi'a zai ce maka ai kaza kaza, Umar kaza kaza, Aliyu yayi kaza da kaza, duk ƙarya ne. Sannan duk abin da suke tuhumar sabai sun yi cewa sun wa ahlul baitar kaza kaza, Aliyu ya riƙe khalifa wajen shekara 5, kusan shekara 6. Me yasa bai canza hukunci ko kwara ɗaya na Abubakar ko na Umar ba? A kawo mana wajen. So ɗaya ce kai nan Abubakar ba daidai yake ba, nan Umar ba daidai yake ba, nan kaza, ba su kawo ba. Hasali ya gina a kansu ne. Sai na Hassan dan Ali dan Abi Talib da zai miƙa wa Muawiya gwamnati ragama mulki gaba ɗaya. Daga shi mun kanta da ku a Sahih Bukhari in ba ku manta ba, ya shi kaɗan shine sai in zaka bi da tsarin da Allah da manzan Allah gudanar da gwamnati, yanda Abubakar ya gudanar da yanda Umar, yanda khalifan manzan Allah ya gudanar, in zaka gudanar akan haka. Bai cire Abubakar da Umar ba, Hassan. Wannan dogon abubuwa ne, Allah samu dace. So wannan ba wannan rikicin da ake sa bata ce da masifa, idan Allah jarabci mutum sai ga ya faɗa shi'a. Allah kyauta. مالك قال حدثنا مسدد قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا سعيد بن أبي عروبة قال لي وقال لي خليفة حدثنا محمد ابن سواء وكهمس بن منهال قال حدثنا سعيد قال عن قتادة عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال سعيد النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم إلى أحد ومعه أبو بكر وعمر وعثمان فرجف بهم فضربه برجله وقال أثبت أحد فما عليك إلا نبي أو صديق أو شهيدان. مالك حدثنا مسدد، مسدد يا بام حديثي قال حدثنا يزيد بن زريع، يزيد بن زريع بام حديثي قال حدثنا سعيد بن أبي عروبة، سعيد بن أبي عروبة بام حديثي وقال لي خليفة، خليفة ابن خياط wato ya bani wannan hadisin, wato Muslim ya canza hanya, Bukhari ya canza hanya kenan. Yace haddathana Muhammad bin Sawa'in, Muhammad dan Sawa ya ba mu hadisi, wa Kahmas bin Minhal, da Kahmas bin Minhal qala, su bin suka ce haddathana Sa'idun, ya ce sai dan Abi Aruba ba mu hadisi, an Qatadata, daga Qatada, an Anasin, daga Anas dan Malik, Allah kara masa yarda, qala ya ce sa'idan Nabi sallallahu alaihi wasallam ila Uhud, manzon Allah hau dutsen Uhud, wa ma'ahu Abubakar wa Umar wa Uthman, a tare da manzon Allah akwai Abubakar da Umar da Uthman. Fara jafa bihim, sai dutsen sai girgiza, ya motsa da su akan dutsen, suka ji yana girgizawa. Sai annabi, sai malai ce fadarabahu bi rijlihi, sai annabi ya bugi dutsen da kafarsa. Wa qala ce usbut Uhud, kai tabbata a waje ɗaya, tsaya waje ɗaya. Fa ma alayka illa nabiyyun, ba wannan ke kanka ba, ba ce annabi, aw siddiqun ko kuma siddiqi, aw shahidani ko kuma shahidai guda biyu, ya'ani Umar wa Uthman bin Affan radiyallahu anhuma. مالك قال حدثنا يحيى بن سليمان قال حدثني ابن وهب قال حدثني عمر وهو ابن محمد أن زيد ابن أسلم حدثه عن أبيه قال سأل ابن عمر عن بعد شأنه، يعني عمر، فأخبرته فقال: ما رأيت أحدا قط بعد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم حين من حين قبض كان أجد وأجود حتى انتهى من عمر بن الخطاب. Wannan hadisi shi ma malai ya samu daga Yahaya dan Suleiman, daga Ibn Wahab, daga Umar wa huwa dan Muhammad, daga Zaid dan Aslama, ya ce kuma haddasahu an abi, ya ba shi hadisi daga babansa Zaid dan Aslam. Abu Umar yana da wani mataimaki, assistant, wanda kamar da kuke da PA kenan kuke da shi ko, wato personal assistant haka. Umar yana da wannan, shine ake ce Aslam. Wani mutum ne mai matuƙar da'a, mai biyayya ga Sayyidina Umar, duk inda Umar kenan yana tare da shi. To sai kuma Allah ya bashi ɗa, shi bai karatu ba, amma sai Allah ya bashi ɗa malami, Zaid bin Aslam, yana ga cikin manya manyan malaman Madina. Ya ce to baban shi Aslam ya bashi hadisi, kala ya ce sa'ala ibn Umar an ba'd sha'ani Umar. Abdullah dan Umar ya tambaye ni, in ji wa kenan? In ji Aslam din, ba Zaid din ba, kun fahimta? Aslam din sai ce Sayyidina Umar ya tambaye ni, Abdullah dan Umar ya tambaye ni game da sha'ani, ya'ani Umar, game da wasu sha'anoni Sayyidina Umar, ya Umar yake kaza. Ka gane, wanda yake lazimta wajen shi ake tambaya, yaya Umar yake kaza, yaya Umar ke kaza. Sai ya zama kenan shi fa akhbartuhu, Aslam ya ce sai na ba Abdullah dan Umar labarin yadda Umar ke gudana, amma mu a nan ba a kawo mana tambayoyin ba. Kun mun ci abin ko? Faƙala, sai abin girgiza Abdullahi Umar, sai yake cewa ma ra'aytu ahadan qattu ba'da Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min hina qubida, ban taba ganin wani mutum ba bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tunda aka anshiran manzon Allah, kana ajadda wa ajwada, wanda kasance yafi kwazo da ƙoƙari, wa ajwada, yafi kyauta, hattantaha, har ya kare rayuwarsa, min Umar bin Khattab, sama da Umar dan Khattab, Allah ƙara masa yadda. Kun gane abun? Abdullahi Umar ke cewa ne tun da manzon Allah su ban ga wani mutum wanda yake da ƙwazo ba, shine ajad, daga wanda wato man kasura ijtihadu kenan, wato wanda ya dage ƙoƙari sosai. Kun fahimta? Wa ajwada, sannan yafi ba da kyauta. Al ajud, ajwad shine ga isofalative ismu tafdil mene? Eh, aljud. Kun fahimta? Sai ya ce ban taɓa gano mutum da yake da wannan ƙwazo ɗin ba, ya fi dagewa irin sai na Umar ɗan Khattab, Allah ƙara masa yarda, tun da aka anshiran manzan Allah. To a nan wannan da yana mana irin wato jajircewa na sai na Umar akan mene? Akan shu'unul amma, wajen sha'anin gudanar da al'ummar mutane. Mun sha faɗa, duk sanda aka ce ka zama shugaba, wallahi ba wai na kwai ce aka so aka miƙo maka ba, ba cinye kaza ba ce zama shugaba. Allah wallahi malam, amma rashin sani ke sa sai a ga har walima ake yi, har faɗa kake wani bai zo maka murna ba. Yanzu haka wannan zaɓen da aka wasu nan sun maki wasu, wani bai zo murna ba, wani bai zo walima ba, wani bai zo kaza da kaza ba. Ba haka ba ne, mas'uliya ce wallahi. Allah, abin tausayi ne aka ce an ba wani shugabanci, yana buƙatar taimakonku da addu'o'inku ne. Kai, ina ganin wani abu galiba ma corruption ne fa. Eh mana, cin hanci ne. A zo wannan kawo taliya, wannan ya kawo katan ɗin madara, wannan ya zo sai wani ma ƙarya yake, munafikin bai san kama, wallahi bai san ka, kawai da baki ne yake maka magana. Sannan kuma su mame ka haka, ka hana mutane, ka hana yi, su hana kai mutanen ka aiki ko kai abin da yake abin nan. Da haka aljid Umar kowa shaida shi da ƙwazo, bai cin, bai bacci, bai kaza, kaya bai da abin nan saboda abin nan. To haka kuma ajwad ya fi kyauta, idan aka kawo yana duba ya miƙa wa mutane, miƙa ya miƙa. Allah ya kwararo arziki lokacin Sayyidina Umar, don haka ya yi kyauta da dukiya kala kala. To ish da iskali yake, na'am, wannan abin yabo ne daga Abdullahi dan Umar zuwa gaban shi, ba ma tuma shi da zuciya ba, lantana mashi ai dan baban shi ne, ba ma tuma Abdullahi dan Umar da wannan abin. Ina fatan fahimta, za mu ɗauke shi a bisa haƙiƙani ne. To amma sai wanda suka ce wannan akwai iskali a ciki, ya za a yi da Umar, ya za a yi da Abubakar, wanda sanannen magana ce cewa kana ajwa da min Umar? Ya za a yi da irin su Usman bin Affan Zunnurain, irin su Abdurrahman ibn Auf, wanda al'amur Ramad sukan ga ɗiban dukiya suna dankara ana kashewa musulmai? Wannan ya ɗauko raƙumi 100 kaza ce a yanka wa musulmi su cinye, a ce an cinye ba a ƙoshi ba, ya ce a ƙaro raƙumi kaza a cinye ba a ƙoshi ba, a kawo kaza a cinye ba a ƙoshi ba.
Haka su Umar, Usman da Abraham hakan gaba manzon Allah sukan gaba Umar dukiyarsa a Amr Ramad. Kun san Amr Ramad aiko? Amr Ramad shine wata shekara cikin shekaru, na manta shekara ta ne, a cikin mulkin Sayyidina Umar aka samu fari, babu ruwa, komai ya bushe, ba abinci, ba kaza ba kaza. Sai mutane suna kallon, in ka kalli waje ka ga kawai kura ce kawai, toka ce ga tan take abin nan. Abubuwa da suka rikice. Umar ba bacci, an yi kaza, an shiga wahala. Da haka waɗannan sabon to a lokacin tunda ba abinci kuma ana zuwa wajen khalifa musulmi cewa gashi ba abinci fa, ga kaza ga kaza. Wanda ke nuna ashe idan mutane suka shiga yunwa suna da hujjar su tambayi shugaban cewa su kawo masa abinci. Ina fatan fahimta. Don haka Umar kuma bai kasa a gwiwa ba, haka ya ci gaba da yi. Abraham ya zo ya ba da nashi. Bari watan za mu kawar hada da hadisin, zan kawo muku ihsa'iyat da ya riƙe irin abin da suka gaba wa'annan sahaban. Wannan ya ba da raƙumi guda 100 kaza, wannan ya ba da raƙumi kaza da kayansu kaza, wannan ya importing an kawo kaza. Haka suka gaba sai na Umar ana raba mutane, kuma da su ake shin wannan wahala din. Har ƙarshe suka ba sai na Umar shawara, to kai Umar, tunda kana da gwamnoni a Sham, kana da su a Misira, kana da su da Maka, ko ina ka aika kowa ya kawo nashi abincin. Aka aika Muawiya kawo nashi daga Sham, raƙumi 100 nawa ne na manta. Abu Ubaida ibn Jarrah, Abu Ubaida kenan ko Ibn Amin Umma kenan, shi ma ya aiko da nashi. Amr bin As yana Misra. Haka akan ga aiko ana ta ci, amma ka san malam wannan sai dai Allah nake ci da mutane kawai. Duk wannan kwanan sabai amma ba a daina yunwa ba. To sai fa da ƙarshe suka zo suka addu'a kenan. Aka addu'a, Umar ya je addu'a, ya sun ya shiga ɗaki ya kuka, ya roƙi Allah. Aka zo aka yi sallah, shi kenan sai Allah ya saukar da ruwa. Ina fatan fahimta. So shine aka ce ai akwai mutane sun shahara da wannan abin. To malamai suka ce yadda za a haɗa wannan hadisan shine a sai na Abdullahi Umar yana ishara zuwa ga mene? A daidai lokacin mulkin sai na Umar din, to a lokacin kana ajwada ajadda wa ajwada min kulli man ba'dahu. Ina fatan fahimta. Amma in a ɗauki ɗaiɗaikun su ne, to akwai wanda sun fi shi wannan ɗabi'a ta kyauta. Ina fatan fahimta. Allah samu dace. To hadisi ne ga malam cewa qala haddathana Sulaiman bin Harb qala haddathana Hammad bin Zaid an Thabit an Anas radiyallahu anhu anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an as-sa'a fa qala mata as-sa'a qala wa madha a'adatta laha qala la shay'a illa anni uhibbu Allah wa rasulahu sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam fa qala anta ma'a man ahbabta qala Anas fama farihna bi shay'in farhana bi qawli النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم أنت مع من أحببت. قال أنس فأنا أحب النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم وأبا بكر وعمر وأرجو أن أكون معهم بحبي إياهم وإن لم أعمل بمثل أعمالهم. مالك يتوى حدثنا سليمان بن حرب، سليمان بن حرب يبام حديثي قال حدثنا زيد بن زيد يبام حديثي an Sabit ga Sabit an Anas radiyallahu anhu, Anas Allah kara masa yadda, anna rajulan sa'ala nabiyya sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama an sa game da yaushe za tashin kiyama. Fa qala, sai annabi ce da shi matasa, ya ce matasa, ya ce manzon Allah yaushe ne tashin kiyama? Qala, annabi ce wa ma za a adatta laha, sanin ranar ba ita ce ba, me tattalin da kawai tashin kiyama? Qala, sai ce la shay'a illa anni uhibbu Allah wa rasulahu sallallahu alaihi wasallam, ba wani abu da nake tinkaho da shi sai dai ni ina son Allah, ina son manzansa sallallahu alaihi wa sallama. Fa qala anta, sai annabi ya ce da shi anta ma'a man ahbabta, to kai kana ta da wanda ko kake so ranar kiyama. Qala Anas, sai Anas ke cewa fama farhina bi shay'in farhana bi qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, wanto ba mu taɓa farin ciki da wani abu ba irin farin cikin da muka yi da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa anta ma'a man ahabbta, kana ta da wanda kake so. Qala Anas, Anas dan Malik yake cewa fa ana uhibbu nabiyya sallallahu alaihi wasallama wa Ababakar wa Umar. Yace shi yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana son Abubakar da Umar. Mu ma Allah ka sani muna son manzanka da Abubakar da Umar. Wa arju an akuna ma'ahum bi hubbi iyahum, Ina fatan kasance tare da su saboda ƙaunar da nake masu. Wa in lam a'mal bi mithli amalihim, ko da yake ban ko da ban yi aiki irin aikin su ba. Yawa, kun fahimci hadisin kuwa? Yawa, kun fahimci hadisin? Wato wannan abin da yake so na dama ana manaqib Umar ne, cewa wa'annan sabai na manzon Allah akwai ƙauna mai ƙarfi tsakaninsu da wannan sabai Abubakar da Umar. Gashi ana cewa yana ƙaunar Abubakar da Umar, yana fatan kuma Allah ya haɗa su a filin a gidan aljanna ko da bai aiki irin nasu ba. Jawa, kun gane hadisin nan? Wasu suna ɗaukar su wasu abubuwa daban, sai a ce wai akwai wani hadisi wani wai addinin hubb, wai addinin ƙauna shine wai ka ji dai kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ka ji wani sufi a Kano yana cewa aikin banza ne ka je kai karatun Qur'ani, kai karatun hadisi, kai fiqhu, ka haddace kaza, ka haddace kaza, kai kaza, ka ce aikin banza ne. Abinda ake magana ƙauna kawai ake so. Kuma ƙaunar tawa ne saboda shirme da sharɓagiya ma shine ƙaunar Inyasi, shine hayye wannan sharbage zo cewa kuma wai ko da manzan Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba da description wanda ya fidda kowa sai manzan Allah, wai da manzan Allah zai taso idan ya zo bai nuna ƙaunar Inyasi ba, za su taka wuyan manzan Allah wai saboda Inyasi. Jama'a, wannan ma ba ya kai shi ba, ina fatan fahimta. Wannan abu ne da aka a fili. To wannan bata ce jama'a. Me yasa? Shi yasa muka ce duk abin da za ka yi alkitabu was sunna, sai mu ce ala fahmi salafil umma. Za ka bi Qur'ani sunna to a bisa fahimtar salaf. Yanzu salaf suka kawo, su ne suka yi tambayar nan, kuma su aka ba amsa. Yaya suka aiki da wannan hadisin? Zama suka yi ba sa sallah, ba sa azumi, ba sa sauran ibadu, ba sa kaza, ba sa kaza, sai mene? Sai mujardin ƙauna. Eh, babu shakka in muka duba magan cewa babu shakka daga cikin masu ƙaunar manzon Allah akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Usman, akwai Aliyu, akwai asharatul mashhud lahum bil janna, akwai yan gidansa. Amma tsakani da Allah, waye cikin sai dai ne addini saboda yana ƙaunar manzon Allah? Eh, to duk wanda ya daina yin addini saboda ƙaunar manzon Allah, yana ƙaunar manzon Allah din kenan? Ba shi ba shiga aljanna. Saboda Allah yana faɗa Qur'ani wurare daban-daban, jaza'an bima kanu ya'maluna, sakamakon na kasancewa abin da kace suna aiki da shi. Kuma Allah ya ce fawailul lil musallina alladhina an salatin, wanda yake rabkana yake shaɓalatin ɓangaren sallah ma Allah ce bani ya tabbata a gare shi. Ina fatan fahimta. Da haka wannan ba dalili ba ne na mutum ya daina aiki kamar da su suka ɗauka suka fassara shi. Kun ga kwalo da kyau, fassarar mu tana shan bamban sosai tsakaninmu da yan bid'a. Yadda muke kallon ka muna cewa sai mu ai relate din fassara da magabata, a'a, su mutum ya ɗauka ya fassara da kanshi ne kawai. Ina fatan fahimta, da yadda dace da ɗariƙarsa ko kuma mazhabin da yake fi na sufanci. Da haka wannan ba hujja ba ne gaskiya. Hujja shine a bauta Allah a itika ijtihadi. Dan haka ma Allah ke ce manzo Allah wa abud rabbaka hatta ya atiyaka yaqin, ka bauta Allah har sai mutuwa ta zo maka, kaka kakkauta. Amma sun ce akwai matakin da in ka kai sai ka daina ibadan ma gaba ɗaya. Jama'a, kun gane? Wanka sai ka daina mene? Sai ka daina ibada gaba ɗaya. Sannan jama'a, ta yaya za a yi mutum ya so Allah da manzan Allah bayan baya bauta masa? Duk wanda ke bauta Allah da ƙaunar mu Allah da manzan Allah, za ga yana ƙara bauta masa. Da gwargwadon ƙaunar da kake Allah da manzan da gwargwadon kake ƙara kusanci gare shi. Shi sa manzan Allah aka ce idan abu ya dame shi, me yake saboda samu kwanan da damuwa? Maza ke fara sallah, sai connect ɗin kanshi da wa? Da Allah Maɗaukakin sarki. To amma kai ka fassala kanka daga mene? Da Qur'ani da hadisi da sauran ibadu kaza kaza, ka ce kai mumini ne. Wallahi tallahi wannan bata ce jama'a, ko shakka ba mai. Da haka wannan ɗariƙa da kake gani wani addini daban da suke yi, mu kuma addinin da muke na musulunci na Qur'ani da sunna ala fahmi salaful umma, muna da bambanci ƙwarai da gaske da su jama'a. Allah sa mu dace. To wannan kenan ko? Za mu yi ƙara hadisi ɗaya? Yawwa. To kun ji abin da sahabi Anas ke cewa fa ana wa arju an akuna ma'ahum bi hubbi iyahum, ina so in kasance ta da su saboda ƙaunar da nake wa wayannan sahabbai, wa illa a'mal bi mithli amalin, ko da ban aiki irin nasu. Ka kenan me Anas ke nufi kenan? Kasancewa ma'aman ahabba ɗin nan dole sai an samu lazimi, sai an samu aiki. To amma ya san aikin ba zai kai irin nasu ba. Kun gane karatun? Yawa, eh, ina fatan wannan ka hadisin ya faranta mana, mu ma mun ji farin ciki da wannan abun.
Dan muna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wallahi, ko muna son Abubakar, muna son Umar, muna fatan mu zama tare da su, amma mun san aikin da suka yi kai su wannan matsayin, mu ina za mu iya wannan aiki din? To amma albarkacin ƙaunar da muke musu, muna fatan Allah ya liftin ɗinmu ya matsa da mu wannan wajen. Amma kawai da yau ce ya zauna bai zai aiki ba, kuma hadisin ƙarya ne, ba inda ya nuna cewa kada mutum ya aiki. Hasali ma yana ƙarfa aikin ne. Allah samu dace. قال مالك قال حدثنا ابن فرعة فزعة قال حدثنا إبراهيم ابن سعد عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم لقد كان فيما قبلكم من الأمم محدثون فإن يك في أمتي أحد فإنه عمر. زاد زكريا ابن أبي زائدة عن سعد عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم لقد كان في من كان قبلكم من بني إسرائيل رجال يكلمون من غير أن يكونوا أنبياء فإن يكن في أمتي منهم أحد فعمر. قال ابن عباس رضي الله عنهما من نبي ولا محدث. مالك حدثنا حبين فزع يا دان فزع بام حديثي قال حدثنا إبراهيم ابن سعد إبراهيم دان سعد دان أبي وقاص بام حديثي an abi daga babansa an Abi Salamata daga Abu Salamata an Abi Hurairah radiyallahu anhu daga Abu Hurairah Allah kara masa da kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laqad kana fi man kana qablakum min al-umami muhaddathuna, lalle ya kasance cikin waɗanda suka zo kafin ku cikin al'ummomi muhaddathuna, akwai muhaddathuna. Muhaddathuna ismu fa'ul kenan dan muhaddath, haddasa yuhaddithu tahdithan kenan ko, ma'ana ya ba da zance. In aka ce muhaddath, wanda aka zantar, wanda aka ba zance kenan, wanda aka ba magana. In an ce muhaddith kuma fa, wanda ke ba da magana, ismu fa'il kenan. To muhaddathuna waɗanda ake zantarwa. Me ma'ana wanda ake zantarwa? Kamar da Imam Muslim ya faɗa a cikin littafin shine mulhamuna bisawab, mutanen da ake masu ilhama a sanya masu dacewa a cikin maganarsu da ayyukansu. Kun fahimta ko? To sai ce al'umma suka zo kafin mu akwai wa'annan mutanen. Fa in yaku fi ummati ahadun, idan za a samu wani akwai a cikin, in akwai shi a cikin al'ummata akwai mutum ɗaya, fa innahu Umar, to lalle wannan mutumin shine sai na Umar dan Khattab, Allah kuma ya ƙara masa yarda. Wannan magana ita ba tana nufin cewa a cikin al'umma manzon Allah Umar ne kaɗai ke da wannan siffa ba ta muhaddas, shine wanda za a sanya zancen gaskiya da dacewa a bakinsa, in ya faɗa sai ka ji an ce kamar yankan wuƙa, shine ma ce kamar yana kallon Lauhul Mahfuz. Irin abin da Allah ya datar da malamin mu Malam Albani, Allah ji kanshi da rahama, yana faɗa yana faɗa har yana kan ce kai abin ya kai mahaikin cewa ko adana wataran za a buƙaci wannan maganganun. Har ta kaga yana faɗin haka, ya ce sai dai wasu lokacin kam ganin invalid, wato lokacin su ya wuce. To irin wanda cewa akan samu. To faɗin cewa fa in yakun fi ummati fa Umar, cewa malamai suka ce a wannan ana nufin kenan wato in akwai wadda siffar ta fi kamala a cikinsa to Umar ne a ciki. Kaga wannan ba zai hana a samu wasu na da irin wannan siffa ba kenan. Kaman ka ce in ina da aboki a garin to dan Ladi ne misali. To wannan magana ka ba ta nufin gaba ɗaya baka da aboki a garin. Ina da wata riga a garin to wannan ce. Me kake nufi? Wannan ita ce abu alfaharinka ciki kenan, ta fi ɗaukan siffa ta tufafi a cikin kayanka. Da haka akwai cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yawa waɗanda suna muhaddathuna ne, waɗanda Allah ke magantar da su ya sa su wata magana sai a ganta ga tan ta zo a yadda take daidai. Allah sa kun gane karatun. Yawwa, sai yake cewa fa in yaku fi ummati adun fa innahu Umara. Zada Zakariya ibn Abi Za'ida, Zakariya yana yayi ƙari ibn Abi Za'ida an Sa'adin daga Sa'ad an Abi Salama daga Abi Salama an Abi Hurairah daga Abu Hurairah qala ya ce qala an-nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce laqad kana fi man kana qablakum min bani Isra'ila, haƙiƙa ya kasance cikin jama'ar ka zo kafin ko cikin Banu Isra'ila. Kaga fassara wancan kenan, can ba a ce Banu Isra'ila ba, aka ce man kana qablakum ko. Rijalun, akwai su mutane yukallamuna, ana magana da su min gari an yakunu anbiya, ba tare da sun zama annabawa ba.
Ba annaba ba ne amma su magana. Alaƙar abin da cewa annabawa shine annabawa ke faɗin abin da yake zai zama kamar na gaibe sai bayyana. Ina fatan fahimci wannan abin. Sai ce fa in yaku fi ummin ummati minhum ahadun fa Umar. Al'ummatan akwai wanda yake da wannan cikakke sifa, to Umar ne. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Abdullah dan Abbas Allah karamar ke cewa min nabiyin wala muhaddathin, annabi ko kuma wanda ake zance da shi. Yana ishara kan tafsirin a kira Abdullah dan Abbas, Allah ke cewa ma arsalna min qablika min nabiyin min rasulin wala nabiyin ko illa idza tamanna alqa shaytanu fi umniyati fa yansakha Allahu ma yulqi thumma yuhkimu Allahu ayatihi ko. Yau to ma arsalna min qablika min nabiyyin min rasulin wala nabiyyin. To a kira Abdullah dan Abbas akwai mene? Wala muhaddathin. Ina fatan kun fahimta. Dama al'adar Bukhari kan yi haka, kan istidradi istishhadi wasu ko da qira'a shadha ce. Ka kumanta ka'ida ta ilimi cewa qira'a shadha la tasihu qira'atan walakin na tasihu madha? Tafsiran. Allah samu dace. Za mu kwana sai Allah kai mako na gaba ta ana abin faɗa dai Allah ka ba mu lada, kurakur mu Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.